Ta kowa shi kenan. Shi sa muka zo muna rayuwa irin ta yau da gobe, wanda kaga Allah ya baiwa to karɓi ka bi shi. Assalamatu fi taslimi, zaman ka lafiya miƙa wa Allah kai. Amma ka zo kaga Allah ya wani baiwa a bayan ka izo ya samu wata ɗaukaka ko ta ilimi ko ta jama'a ko ta ƙabuli, kai kuma ka ja ka ce baka yadda ba, to za ka faɗi a gurin Allah. Da farko zai cire ka, ba zai yadda da kai ba, zai baka baba rodo, kuma a ƙarshe in aka yi rashin sa'a ba za a ƙare lafiya da shi ba. Wannan shine babban haɗari. In dukiya ce mutum ya zo da ita, ya zo ya fifici jama'a, su haƙura su ƙyale shi. Amma da sun ce sun ƙi yadda ko kuma sai sun yi daidai da shi, to za shiga wahala, kuma su wahalar da kansu, wahal da sauran jama'a. To wannan shine abin da Ubangiji yake nusar da mu, sai mu lura da yanda Allah subhanahu wata'ala yake yin waɗannan abubuwa. Shi yasa ya ce tilka rusul faddalna ba'dahum ala ba'd, ya kuma dinga faɗa irin baiwawakin da yawa waɗansu daga cikin su ya kama sunansu. Al'umman ake gaya wa mu tsaya akan wannan, mu yadda akwai masu daraja, mu yadda akwai masu baiwa. Ko da muna da ita, to kar mu yadda mu soke ta waɗansu, mu ce mu kaɗai muke da ita. Daga ran da aka yi wannan, daga nan faɗuwa ta zo. Daga ran da muka yadda akwai baiwa da Allah yake yi, muka yi itirafi, muka yadda haka yi, shi kenan. In mutum ya ƙi, to abin da yake na farko Allah ke tuhuma. Yana tuhumar Allah a wajen adalcinsa, cewa ya saka abu ba a mahallinsa ba. Na biyu, yana tuhumar Allah a wajen rashin ilimi, shi Allah bai san inda zai saka baiwarsa ba. To da shi ya san inda yake saka baiwarsa, kuma irin wacce yake so zai saka wa bawan sai ya bashi, kuma in ya bashi ba mai tambayarsa. Malikul muluki idza wahab la tas'alanna anis sabab. In sarkin sarakuna ya kyauta, kaka tambaye shi dalili, kawai in ya ce yana so shi kenan. Fadalullahi yutihi man yasha, wanda dai iso kawai sai masa falalar da yake so kawai, ta kuma zauna, kuma dole a hakura akan wannan. To wannan shine abin da nan masa shimfiɗa a kai. To daga cikin wannan darasin da ake sauna mana, aikin annabawa ya bambanta da irin wa'ancan. Su bincikensu da iliminsu ya haura na wannan doron ƙasar, ya haura wanda ake iya gani, ya haura na lokaci, ya haura na muhalli. To sai ce ya ayyuhal lazina amanu, ya ku wanda kuka ba da gaskiya, shine adda'awatu alhabiba, kira wanda rai yake so, fi qulubil mu'minin, wanda zakatan mu'mine suke so. Sannan wannan imanin, wannan da'awar ita ce turbiduhum bi khaliqihim, take hada su da mahalicci, allazina amanu bihi, wanda suka ba da gaskiya da shi din, shi kuma ke kiransu. Akwai jin daɗi wanda ya halicce ka kuma ya yi maka alfarma ka yadda da shi, shi ɗaya ne, to kuma shi ke kiranka. Kira ne masoyi, kuma wanda yake haɗa ka da wanda ya halicce ka ɗin, sannan kuma shi ne yake kiranka ka yi imani da shi. To in yi wannan kiran, to akwai abin da zai nusar da zai maka, ko ya nusar da kai wani abin alheri ce gashi ka yi, ko kuma ya ce ga wani abu nan na shari ka kiyaye shi, kar ka yi. Duk inda ya wannan kiran haka ake. Na haka yake da za ka ga ƙur'ani duk mafi yawan kiransa guda uku ne. E, ya ayyuhan nasu, ku ya bani adam, ku ya ayyuhal lazina amanu. Wannan haka yake. In ya ce ya bani adam, yana kiran mutane ne waɗanda suke da wani littafi, da musulmi ne da ba musulmi, amma sun yi imani akwai Adamu, sun yi imani akwai Adamu, kuma sun yi imani Adamun nan ya zauna da Iblis, kuma Iblis ga rawar da ya taka, ga yadda ya fito da shi. Saboda ce ya bani Adam la yaftinannakum shaytan kama akhraja abayakum min aljannati yanzu anhuma libasahuma. Kaga wannan da mutane ake, amma wanda suka imani an yi Adamu, suka imani akwai Iblis. Aka ce ahir ga yanda yau baban ku ya fi da shi daga aljanna, to ko ya hana ku shiga ya fi ƙwace goruba hannun kuturu ta fi wannan sauƙi.
Wannan kai ya fi ƙwace gori ba hannun kuturu sauƙi. To ku yi hankali. In ku ya ce ya ayyuhan nasu, yana magana kafata nan mutane da suka yi da ya Adam ba su yadda ba ma, duk yana kiransu. Ya ayyuhan nasu ubudu rabbakum allazi khalaqakum wallazina min qablikum la'allakum tattaqun. Wanda ya halicce ku ya halicce wanda suka riga ku zuwa, kwa samu kariya ta hanyar wannan. Allazi ja'ala lakum al-arda firashan, da musulmi da kafiri da kowane irin wani ko kafir kafir ya san shi ya halicci ƙasa. Ja'ala lakum al-arda firashan was samaa bina'an, sa muku sama ta zama rufi, wa anzala minas sama'i ma'an, ya sauko da ruwa daga sama ba wanda yake da ja, fa akhraja bihi minas samarati rizqan lakum, ya fitar da 'ya'yan itatuwa da tsiro dan arziki gare ku, fala tajalu lillahi andadan wa antum ta'lamun. To wannan kira ne samfurin sa daban. To sai kuma wanda suke wanda Allah ya zaba a cikin bayansa suka ba da gaskiya da shi cewa mahalicci ne kuma shi kadai za a bi ba shi da kishiya, suka ba da gaskiya Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, suka ba da gaskiya a ranar alkiyama, to su Allah yake kira na shine kiran Allah samu ne. To sai ce an fi ku ciyar mimma razaqnakum, daga abin da muka arzuta ku. Ma'anar wannan, wanda ya Allah shi ya arzuta mu, shi ya ba mu arzikin. To sannan kuma sai ya kira mai ce wannan arzikin da ya ba mu mu ciyar. Mu ciyar, kaga nasa ne, gadi i ba mu, jira i ba mu, sai ce mu ɗauka mu bayar. Mu ɗauka mu bayar. Abin da ke so na mu fahimta, farko kiran da aka yi mai daɗi ne, kuma wanda ya kiran shi ne Allah. Na biyu ya umarce mu mu ciyar da dukiya, amma ba tamu ba ce, ba wayenmu ba ne, sai ce da abin da ya arzota mu ne. Duk wanda ya gan shi da dukiya ba wayensa ba ne, ba dabararsa ba ce, ba kuma ƙarfinsa ba ne, ba ƙoƙarinsa ba ne, shi ya arzuta. Sannan ya ce yana so ka ɗebi wannan abin ka bayar. Amma inda aikin annabawan zai zo, sai ce min ƙaula an ya tiya yawmun, akwai wata rana a lissafin ku ba ku santa ba, su za su gaya mana wata rana ce la bai'un fi, babu ciniki. A nan yana so ya nusar da mu kada ku yi sakaci wata dama ta kubuce muku tun kuna da numfashi. Kar ku bari wannan dama ta kubuce muku. In ta kubuce har abada ba za ku sake samunta ba. Ka gani ita fursa sari'atu zawali badi'atul auda, tana saurin wuce ma da wuyar dawa. Wannan ma ba ma za ta dawo din ba har abada inda filin duniya ne. Ka gani su wannan magana, karin magana turawan kusan har yafi na Larabawa. Sari'atul zawali badi'atul auda, shi ko bature ya ce opportunity lost one can never be regained, har abada ba a sake samun sa. To ita Allah yake kiran mu ta harshen annabawa alaihi salamu, kar mu sake wata dama ta kubuce mana. Shine min qabla an yati yawmun, ku ciyar kafin damar ta kubuce. Wannan ranar la bai'un fi, babu fida fansa ko kuma ciniki din kasuwanci babu a ciki. Balle a ce mutum bai ciyar ba ya sake sai da mutum kuma kiyama ta tashi, ya ga irin alherin da yake ciki na ciyarwa, ya ga irin asarar da aka yi wajen rashin ciyarwa, to ba wata hanya da yake da dama da zai je yi kasuwanci a lahira ya zuba dukiyarsa ya ci riba ya ɗiba i wannan shine la bai'un fi. To sai ce la taqdiruna fihi ala tadaruki ma farrattum, ba ku su da ikon da za ku riski abin da kuka sakaci a kai, ku yi tadarukinsa ku cike gurbinsa. A'a, wal khalasi min azabihi, da kuma kuɓuta daga azabar Allah, da annahu, domin shi wannan la bai'un, babu fida shine fansa ko babu kasuwanci fihi a cikinsa. Fatasiluna bihi ma tunfiquna, wato in akwai bai'u kasuwanci to za ku iya zuba jari sai ku ci riba ku samu abin da za ku rama ku biya. Tunda yanzu kun ga dil, to za ku iya ɗauka ku ba, to za ku samu wannan ba. Aw tabtaduna bihi min al'azabi, ko kuma ku fansu, ku samu fansa, Ku fanshi kanku daga azaba. To babu fansa a wannan rana a ce ga kuɗi wanda za a bayar shi kenan a kyalawa ne. Sannan wala khullatun, a lokacin babu wata badaɗantaka ko wani aminci, wani aminin wane ne. Idan aka samu wannan giɓin da aka samu, wannan sakacin ya samu, to a ce tun da wane masoyin wane ne, to na tsaya masa, a ƙyale shi, wannan rashin da ishi kenan a cike masa gurbi a bashi. To babu wannan. Ya ce sadaqatun tamfa'u hatta tu'inakum alaihi akhilla'ukum. Wato babu sadaka shine soyayya wacce ta kai matsayin hulla, fadaɗantaka, wacce za ta yi da rana hatta tu'inukum alaihi, hatta taimake ku akan wannan ranar da babu ciniki a ciki. Wato tu'inukum alaihi akhilla'ukum, masoyan naku su taimake ku akan wannan ranar, giɓin da kuka samu da sakacin da kuka yi, su ce shikenan an bashi, an fanshi wani, shikenan ni na tsaya masa ba komai. Sai ce wala shafa'a, kuma wannan ranar daman abu uku ne: la bai'un fi wala khulla, sannan wala shafa'a, babu ceto amma bi gairi izinin, ba tare da izini ba. Ba wanda isa in ka gani ceto sai da izini. Ita wannan ayar mutlaka ce, naka ita malaman usulu duk ayar da take mutlaka sai a ɗauke ta da muƙayyada. Muƙayyadar shine manzal da zai yashfa'u indahu illa bi iznihi, tunda nan ya kaidi, to wacce ma sai an mata. Wala ba za a ce ba ceton gaba ɗaya ba, akwai, amma wanda babu, wanda ba izini, sai ba izini. Allah yana izini, abinda ake yana zaɓar waɗansu a cikin halitta sai ba su izinin ceto. Sannan ko ba haka kurin ake kara zuba ba, sai an ayyana musu da wane da wane za ku ceta. Wani haka ake, shine ceta. Sai an iyakance wanda za a ceta, za a ba shi izinin ceto kuma a ce masa ga wanda zai ceta. To wannan in ya zo ana yi. Amma irin wanda mutum ya sakaci ya bari haka kura, to in ba da izini ba to ya tafi kenan. To da haka mutum ba zai so ya sa kansa cikin kila wa kala ba. Shi yasa Huzaifa ta dan Badar Yamani radiyallahu anhu yake cewa kai maza a tashi ayi ƙoƙari ayi aiki, kar ka dogara da ceto, don ba za a yi ba sai an zaɓe ka. In ba a sa ka a cikin mai ceton ba zai ba. Eh, shine mutum ya tun yana da ikon da zai yi abu. Yace fatattakilu, sai ku dogara ala shufa'aikum, ala shufa'i, abu samu su ceto, tashfa'u lakum, da za su cece ku, wa huwa yawmal qiyama, shine ranar kiyama. Ita siffata kenan, la bai'un fihi wala khullatun wala shafa'a. Haka take, wanda ije ba Allah ba yanda ake so ba shi da dama da zai zo ya gyara shi kenan, ta ɓaci, ta ɓaci. Allah ya kiyaye mu. Sallah ce wal kafiruna billahi, kafirai wanda suka kafirce wa Allah, wato zatin Allah ba su yadda da shi ba, kafirci ne mai zaman kansa. Sannan wabe ma farada alaihim, shi kuma kafirci ne wani samfurin, ba iri ɗaya ba ne. Wannan Allahn kansa sai kafirce, wannan kuma sun kafirce abin da ya farlanta musu. Abin da ya farlanta musu ya ce ai sisi, mutum ya iya ce bai yadda ba, bai amince da wannan ba, shi kuma kafirci ne. Wannan shine kufurin haƙiƙi, wannan shine kufurin majazi. Wanda bai yadda da abin da aka farlanta masa ba, shi ma ya kafirta. Sai Allah ce humu zalimuna, kafirai su ne azzalimai. Ta inda suka zama azzalimai, farko sun zalunci gaskiya, zalamul haqqa. Wanda duk ya mai da Allah ƙasa, ya mai da wani abu sama, to ya zalunci gaskiya. Domin gaskiya, zalika bi anna Allah huwal haqq, Allah shine gaskiya. To sai suka soke, suka ɗau wani abu wanda ba Allah ba, suka fifita, suka ce shi za su riƙe, ko gumaka, ko wani mukami, ko wata dukiya, ko wani son zuciya. To wannan da suka yi, suka toshe gaskiya, suka canja ta, to sun yi zalunci. Na biyu, zalamu anfusahum, sun zalunci kansu saboda aure duha ilal halaki, sun jefa ta ga halaka kuma ta har abada. Don wanda da ya kafirci ya mutu, to ya yi halakar da har abada ba zai sake tsira ba. To sun cuci kansu, sun zalunci kansu ta hanyar wannan.
Sannan zalamu akharina, sun zalunci waɗansu ta hanyar toshe gaskiyar kattaje inda suke. Sannan zalamu anfusahum, ai zalamu gairahum, sun zalunci waɗansu ta hanyar fitinarsu, a fitinanci mutane, ana su zaman lafiya, a hana su nutsuwa, a hana su kwanciyar hankali, kamar irin yadda ƙasar nan aka jefa ta. Irin duk abin da yana gudana duniya kafiran nan ne haka suke tsarawa a tarwatsa jama'a, ana kashe-kashe. Sun shirya fulan akan wannan. Mutane a kai su haima, ana musu tanti, ana ba su abinci a shebur, suna daɗi suke ji. Haka suke ta ƙulle-ƙulle irin wannan. To sun zalunci duniya ta hanyar fitinar jama'a. Wani abun wani abu ake so a samu a gurin, sai a haifar da fitina, ana kashe rawuka ta hanyar za su saci abin da za su kwashi abin da za su kwasa. Sannan sun zalunci duniya wajen hana su inganta rayuwa da kuma zama salahi mutane, mutanen kirki. Duk inda Bature ya je ya mulkin mallaka, to abin da yake barwa musulmi wanda ya fi komai illa ƙwaya biyu ne da shi ya cuci duniyar musulmi gaba ɗaya. Na farko, zina. A musulunci haramun ce, akwai doka a kai, sai cire wannan. Sai musulmi su dinga yin ta ba sa jin komai, har da za a ce a hana kowa sai dinga tawaye. Wannan shine sharri mafi sharri da Bature iwa duniya ta musulmi. Sannan na biyu, tattalin arziki ya zare na musulunci. Duk inda za a yi ya mai da riba ita ce a marhallinta. Ko me za a yi, riba ce ta mamaye duniya. Duk sharrin duniya ba wanda ce wa'annan guda biyun da aka wa musulmi. Shi yasa Allah ce wal kafiruna humuz zalimuna. Wannan duk halhalu da ake sha, yaron da yake ciki sai ya san wannan bala'in kafin ya zo duniya. Uwarsa tana shan wuya, shi ma sai ya sha. In ya zo yana ƙarami sai ya sha, yana rarrafe sai ya sha, yana tatasa sai ya sha, in ya dabo sai ya sha, in ya zama yana dokin kara sai ya zama baligi sai ya sha, in ya tsufa sai ya sha. Duk sharri ya shiga duniya. Shi yasa Allah ce wal kafiruna humuz zalimun. Tsare-tsaren da suke yi shi ke haifarwa duniya irin waɗannan abubuwan. Ba kuma a san wani zo mutumin kirki, kullum ƙoƙari ake da fito da shirye-shirye. Ana zaune haka kurin sai a ce an ba wa ƙasa doka a fito da ita, a ba da dama mace ta auri mace, namiji auri namiji. Hakurin a ce doka ake so a yi, a ce a yi doka a hana uba ya aurar da yansa ba ta kai shekara kaza ba, amma ta yi zina ba ruwan kowa da wannan. An hana aure kuma an da kuma abin da ya shafi ɓanna ba a yi wata doka da ta hana wannan ba. To wannan da cikin sharri da azzaliman duniya kafirai suke shigo da shi, a taho da shi a sa su cikin musulmi. In an samu wannan shi kenan abu ya lalace, alaƙa tsakanin mutane da Allah ta lalace, duk irin cututtukan da kafirai suke su ma musulmi za su. Amma idan musulmi suna kanya ɗoɗar, cututtukan nan irin wanda duk kafirai suke musulmi ba za su yi ba. Amma muddar suka ɗebi ɗabi'un kafirci suna aiki da su, to duk cutar da kafirai suke su ma musulmi sai sun yi. Shi za ga yanzu duk abubuwan da ya same mu da cututtuka da iyayenmu duk ba su da shi. Ina aka san wani ciwo-ciwon gwiwa na tsofaffi? Da duk wani ka gani gadda gargar ike, yana yawonsa sosai, ya taka ƙasa ya tafiya. Tsoho ne amma sai kama ya tafiyarsa. Wata kakarmu daga nan Tudun Yola za ta ɗau hanyar ta tafi Gezawa, daga ita sai sanda ta sai jallo, sai ta yi la'asar za ta dawo, kafin magarba ta dawo tudun a ƙasa. A Gezawa. Ita ce yayar wadda ta haifi malam namu. Gurin mahaifiyar malam namu take zuwa, ta je ta zauna ta wani ta koma a ƙasa. Ba ciwon gwiwa, ba wani abu, ba hawan jini, ba wani ciwon suga, ba wani ciwon koda, duk ba su da wani. Lami lafiya suke. In ka ga zazzaɓi sai irin na agazari kawai, makar dawakin sarki, sai wannan kurin haɓoji da an samo ta zarga da aka yi aka shi kenan. Amma zazzaɓi ya ƙone jini, ya tattaka hanji, ba a san wannan ba. Ta cuta ce wanda ba ta lalacewa ta jawo. Allah ya jarrabe mu da irin waɗannan abubuwa. Sai sa wani ya gaya mana wal kafiruna humuz zalimun, su ne azzalimi, sun zalunci anfusahum bitar kemu taqdima, ta hanyar barin su gabatarwa li yawmi hajatihim, wato saboda ranar buƙatar su, ita ce ranar alkiyama. Da wannan mutum zai aika saboda kiyama, in ya je ya samu basi ba, to wanda ya yadda bi su shi ma haka zai bata makatanta.
Sai ya gama ije babu komai. Shi sa Annabi alaihi salam ya dinga ɗora mu wato akan abin da ake kiransa tagayyurul mafahimi. Abin da ka fahimta sai a canja shi. Abu biyu daga ciki zan iya faɗa mana. Ɗaya, Annabi alaihi salam ce atadaruna manil muflis, kun san waye muflis? Wanda yake matalauci talak, fantin fakiyu, mara komai, talaka irin nasara da gatari, wanda ba wanda zai yadda ya kusance shi. Shine wanda turanci ake kinsa bankrupt. Za ga ko mukami za a bayan na gwamnati, duk wani za a ba appointment sai an ce kai ya zama bankrupt. Yanzu bankrupt komai nasa ya ƙare, nema ake ma a gwanjatar da abubuwansa, an gwanjatar ba ma abin da za a gwanjatar din. To Allah ce kun san, Annabi ce kun san waye wannan? Ya ce malla dinara lahu wala dirhama, wanda ba shi nare ba shi da azurfa sai la. Shine wanda zai zo ranar tashin alkiyama ya zagi wancan, ya daki wancan, ya ci dukiyar wancan, ya zub da jinin wancan. Sai a ɗebi ibadarsa a biya wanda ya doka, a ɗiba a biya wanda ya zaga, a ɗiba a biya wanda ya ci dukiyarsa, a ɗiba a biya wanda ya zub da jininsa. Ya ce idan hasana ta ƙare sai a dinga ɗebo zunubin wancan ana jibga masa, sun maɗuri hafin nari, sai a jefa shi wata ce wannan shine bankrupt. Kaga an canja tunaninmu daga duniya an bai da ita lahira, cewa duk abin da zaka ji tsoro wancan zaka ji tsoro. Sannan na biyu, alaihi ya sa aka yanka akuya, aka gididdaba naman aka rabar. Sai ya shigo gida ya saurari Ummul mu'minin Aisha radiyallahu anha, ya ce me ya rage akuyan nan? Sai ta ce karfata. Sai ce akuya ta tsira, karfata ɗaya muka yi asara, wadda za a saka a tukunya a dafa a ci sai ce ta kai asara, saboda a ciki za a ci ta bi jiki ta zama kuma bayan gari a je a zubar a banɗaki. Amma in can da aka rabar shi za a je lahira a tarar, ma inda kuma yanfadu kuma inda lahi baƙi. Wani yana ku kare ake wani gurin Allah shine baya tabuwa. To shine abin da Annabi alaihi sai mana shine tagayyurul mafahimi, abin da ka sani sai a jirkita shi a gaya maka haƙiƙar ga yanda ya kamata ka rayu. To wannan shine aikin annabawa alaihi salatu wassalamu. Ilimin su da abin da za su dora ka ya haura wannan rayuwar da ake kai. Sannan ya ce liwa da ihim amrillahi ko liwa da ihim amrallahi fi gairi mahallihi, kuma sun sanya al'amarin Allah ba a mahallinsa ba. Wata shekara an yi wato conference a Riyadh ta Saudi Arabia, ana kiransa Saudi Medical Conference. An kirawo ƙwararru na fanni-fanni na duniya, ƙwararru guda 14, kuma kowanne sai da aka zaɓa aka darji aka yadda ya fice kuma ya agar yana cikin ƙaran-ƙaran ƙanzanku, dukkaninsu kowanne ƙaran-ƙaran ƙanzanku ne aka samo irinsu, aka zo da su aka ajiye, aka tara mutane, ƙur'ani aka ɗauko, sai a ja aya wacce ta shafi fannin da yake ya fice a kai. In aka karanta ta ya ji, to sai ya ruɗe, sai ya masa tambaya a kai, sai ya ba da ansa. Bai wanda aka shi embryologist ne, shi ilimin da ya iya shi ne embryology, ilimin tayi a cikin mahaifiyarsa, shi abin da ya iya kenan. Za ka ɗauko Suratul Muminun, laqad khalaqnal insana min sulalatin min dinin summa ja'alnahu nutfatan fi qararin makin summa khalaqna an-nutfata 'alaqa fa khalaqna al-'alaqata mudghah fa khalaqna al-mudghata izaman fa kasawna al-izama lahman summa ansha'nahu khalqan akhara. To da ya ga wannan sai ya ce su yanzu suna cikin control technology, lokacin digital ne, amma har da haka ba su da terminology, wato istilahi na wa'annan zango-zangon na mutum, sai dai stage 1, stage 2, stage 3. Shi ƙur'ani sai ce nuɗufa, Sai ɗauko hoton ta ce gashi mako kaza ya zama haka. Sannan ya ce alaƙa, aka ɗauko hoton alaƙar gashi mako kaza ya zama kaza. Sannan mudga, sannan izam, sannan kisa'ul izami lahama, sannan insha'u khalqan akhar. Sai ya ce ya yi imani wannan littafin ba na mutum ba ne, ya fi ƙarfin ɗan adam. A taimaka a ba shi dama yana rubuta littafi sunansa Developing Human, a ba shi dama ya saka wannan ya zama kamar appendix a cikin littafin, za kuma fassara shi zuwa manyan harasa na duniya guda takwas. Aka ce ya ji. Aka sake ɗauko wani profesan, shi kuma dermatologist ne, likitan fata. Aka ɗauko innal lazina kafaru bi ayatina sawfa nuslihim nara kullama nadijat juluduhum baddalnahum juludan ghayraha liyazuqul azab. To ya kalli wannan, ya kalli wannan, ya ce to yaushe wannan littafin aka saukar da shi? Sai aka ce da shi 14 centuries ago, ƙarni 14. Yana jin haka sai ce ashhadu Allah ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar Rasulullah. Ya ce ya rantse shekara 400 duk duniya ba wanda ya san wannan, cewa kuna a fata yake ba wanda ya sani. Tabbas tun da ya faɗi wannan, to wanda ya halicci mutum ne ya faɗa. Shi ke naka wuce. Sai aka zo marine science, wanda shi kuma ƙwararre ne a harkar jira a cire, wato harkar teku da sanin ruwa. Aka zo masa auka zulumatin fi baharin lujji ya ga shahu maujin min fawqihi maujin min fawqihi sahabun zulumatun ba'daha fawqa ba'din idza akhrajahu yadahu lam yakad yaraha. Sai ce wai shekara Annabi alaihi nawa yana kaftin a ruwa? Sai ka ce ai ba jigaye ne, annabi mutumin tudu ne, bai san ba kware ba ne. To shi ma ya gama lissafe lissafen sai ya auna abubuwansa, ya ce ya da wani abin ba daga mutum yake ba. To aka gama da shi, aka zo da wani mai taurin kai, da abin da aka ja sai ce bai yadda ba, ban yadda ba. Sai ya ce coincident, kawai arashi ne. Ƙur'ani ya ce ka ce coincident, kawai arashi ne, kawai sa'a aka yi dace. To sai da suka ce masa Annabi alaihi sai ce nan gaba kiyama ba za ta tashi ba sai Jaziratul Arab, wannan nahiya ta Saudi Arabia, sai ta juya ta zama rukukin kurmi, kurmi sosai, sai shu. Sai ce wannan ba wasa ba ne. Shi ya yadda wannan Qur'ani is a simple book for is a simple science book for a simple man. Sai ce ya yadda, sai ya karɓi wannan. To sai aka zo kuma wajen sama, daraktan da yake kula da harba kumbo da ake na Amerika, da ya ce me za a zo a yi masa shi. Da aka zo shi ma sai aka ce masa define a heaven, e bayani ka faɗi mecece sama. Sai ce bai sani ba. To kai kake harba harban abu? Ya ce a duk abin da suka harba in ta tashi sai ta ɗauko musu ƙura. Sun zo sun ƙara wa na'urar ƙarfi, ta sake kutsawa mulmuliyoyi, sai ta sake ɗauko ƙura. Sun sake ƙara mata, ta je ta ɗauko ƙura. Shi to me za ka ce? Sai ce ba zai iya ce komai ba. Sai ce to ko za ka saurara? Za ka ɗauko tabara. Sai aka ce farji ilbasara hal tara min fudur. Kalli duban duk da za ka yi, za ka ga wata tsaga ko wata huda ko ta keciya a sama. Su marji ilbasara karrataini, sake duba sau shurin masaki ko so nawa, yan kalbi laikal basaru khasi'an wa huwa hasib. Ko me za ka yi ba za ka samu abin da kake so ba. Sai ce this is the answer, wannan ita ce amsa. Ce za ka iya ta'aliki? Ce this book is beyond the command, ya fi gaban ai ta'aliki. To da aka gama darasin da nake so a gane, sai da aka tambaye su dukka ba su cewa wannan abin duk da kowannen ku ya yadda abin da Ƙur'anin ya faɗa haka ike, shin kun san fahimci cewa Wancan zamanin da ya Qur'anin ya sauka mutane sun san haka? Yace ba sani ba. Ya faɗa bu shekara 1400, ko kuma yanzu ilimin ku ne kuka ce haka yake. To ku saurari wata maganar. Ya ce to wannan littafin tun da kun san abin da ya faɗa ya zo, sai ce ya ce kuma an mutu za a tashi. In ya ce an mutu za a tashi, kuma in aka tashin gida biyu ne, ɗaya sunan gidansa wuta, ɗaya sunansa aljanna. Ya kuma faɗi irin aikin da za a shiga wuta, ya faɗi wanda za a shiga aljanna, ya rage na ku sai aka tashi daga taro. To shine aikin annabawa alaihi wassalatu wasallam, kowanne jefa masa doubt a cikin duk abin da suke yi. To haka Qur'ani yake, shi sa Allah ce tilkar rusul, mu fahimci wani samfur ne na halitta da wani sako da Allah yake so da ake so a ware mu bi, shine aka yi masa aka yi wannan. Saboda haka aqulu qawli hadha astaghfirullah li kulli muslimin. Allah ya kai mu bayan sallah da yardar Allah, ran Asabar za a yi sallah. Idan aka yi Lahadi ta ɗaya da sallah, aka yi Lahadi ta takwas ga sallah, to waccan ta gaban Allah yadda ai ta za a komo karatu insha Allah. Sannan Allah ya sa muna da arzikin kaiwa, kuma ne mana munna, muna roƙon Allah subhanahu wata'ala za mu tashi akan sayyidatu ayil Qur'an, shugabar ayoyin Alƙur'ani, wadda take kowane gida akwai ta, take kunshe da ilimi, take kunshe da tauhidi, wacce take da alkhairai masu tarin yawa. To ita za mu tashi, muna fatan Allah ya mana buɗi, kuma Allah ya kai mu, Allah ya haskaka mana, samu damar da za a yi bayani filla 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 akan ita wannan aya wacce take mai albarka. Muna roƙon Allah subhanahu ta'ala yadda muka kwana akan wannan ayar, muna roƙon Allah ya kwarara mana albarkata a yanzu da nan gaba da lokacin mutuwa da rayuwar barzahu da kuma tashi alkiyama da kuma almawaƙif kulliha. Allah ya sa wannan ayar ta zama alheri da albarka a gare mu a cikin aljanna, ta sa muna tare da Annabi alaihi fil firdausil a'la. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. So.
Allah ya saka da alheri. Wannan addu'o'i da aka yi mana, Allah zartar da su. Allah ya amsa. Allah ya amsa. Akan mu, akan zuriyar malamin namu kuma Allah ya taimaka masa. Allah ya faranta masa. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah ya kiyaye zahirinsa da baɗininsa. Yadda Allah ya gudanar da wannan alheri a tare da shi, Allah ya sa zuriyarsa ma haka. Saboda darajar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya riƙo da hannunsa. Ubangiji, yadda yake mana, Allah ka zuriyarsa haka. Allah Ubangiji, kar ka gaji da wannan bawan Allah. Allah Ubangiji, ka ƙara masa himma, ƙara masa juriya, ƙara ka taimake shi saboda Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Allah wannan gashi Allah ya sa an jiyar da mu irin yadda waɗannan kafirai suka sa musulunci da musulmi a gaba. To Allah wannan mu yanzu da muka ji, wani irin mataki ya kamata mu fara ɗauka tun daga nan, tun daga yanzu har zuwa kuma ƙarshen yadda Allah ya da rayukan saboda mu tsira daga wannan sharri nasu? Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tun da ake ba taɓa addini mai baƙin jini irin musulunci ba, taɓa yi ba.
Kinsa ake, saboda shi duk wanda ya taho da wata fuffuka da wani ƙafullo zai taimake ka don bai kare ka da shi, sai zama almajiri a gurin musulunci. Sai ga shirin nasu ba a bakin komai yake ba, sai zo ya tadda sibgatan lahi wa man asana min Allah sibga, bai isa ba. So in ya rasa yana zai sai kwafa, ya zan in rusa shi. To shi haka yake. Sannan kuma in kana neman na binne ta ƙi binnuwa, na sare ta ƙi saruwa, na haƙe ta ƙi haƙuwa, shine musulunci. Shi ba abin da zai taɓa shi, sai dai in musulmi suka yi sakaci, yanda maciji yake saɓa haka zai zare tafiya basu da saɓa. Ba wani da wani abu guda ɗaya illa mu amincewa Allah da manzansa sallallahu shi kenan. In muka amince Allah da manzansa, yana ruwan mu zancen kafiri, ko me ya zo da shi na ruwan mu da shi. Kuma kai shaida ne, ni shaida ne, duk masu shekaru a nan shaida ne. Magi da ya shigo an karɓe shi, ba wanda iya yadda ƙi akai, saboda ko ya saba abu da annabi ya zo da shi alaihi salam. Lokacin mutane suna da tsantseni, suna tsoron lahira, suna yadda da Allah da manzansa. Sai da aka yi ta bincike aka tabbatar ba komai, sannan aka karɓe shi. Garin kwaki da ya shigo an ci, wadda ta ka garin kwaki Kano daga gabare take. Mutan Kano ba su yadda sun ci garin kwaki ba, saboda an zuba masa ruwa madidaci ya ci ko kwano. Ta ce ni ba annabi Musa ba, ni ba annabi Isa ba, suna ba ina na ga mu'jiza da za a samu haka. Hankali ita shi aka je aka yi ta bincike, malamai aka kai bakin zuwa su mala dama suka duba, aka ce a zawo a jiƙa, aka gani, suka ce ai auki ne, albarka ce Allah ya saka, ba kuma a ci. Sannan mutan Kano suka yi da karɓi garin kwaki. To duk mutane lokacin ba sa yadda. Lokacin da aka kawo famfo a fage daidai na makaranta mana Tijjani Bala take nan, aka zuwa aka buɗe, wazirin Kano izo, Bature izo, lokacin Turawa, aka murɗa ruwa izo, aka sa ƙoƙo aka tara. Waziri isha, Allah ji kansa, kara masa karamar lahira. Bature isha, aka ba mutane. Sai Bature ce waziri a sanar da jama'a kowa je cikin rijiyarsa. Sai waziri ya ce yana lalacewa a gyara, ya ce kada wanda ya cike rijiyarsa, kada wanda ya cike rijiyarsa a gabansa. Yaushe zai lalace kafin a tafi Ingila a samo na'ura a gyara, ina mutane za su rayu? To lokacin ba a yanzu ai raƙumi da aka muka zama shine ya jawo, shi ya jawo. Ba a duk abin da aka zo mutane ba su taɓa yadda da shi ba, sai sun bincika sun tabbatar bai karo da abin da Annabi alaihi salam ya zo da shi ba. Yanzu ko duk abin da ya zo, in naman alade za a ka, in jininsa za a ka, mutane kawai karɓa za su. Saboda lalacewa an riga an sane imanin yi fumfuna. Maganinsa mu tashi mu dawo, mun tabbatar Allah gaskiya ne, anna Allah huwal haqq wa anna Muhammadan sana haqqun wa anna sa'ata haqqun. Ya san wannan, to shikenan sai mu tsaya akan wayannan. Amma muddar muka ka irin yanzu da abin da ya zo ba mu ko sai mu bi mu karɓa idan mu rufe, raƙuma da akala to za su kai mu inda suke so. Mu kullum wani yana gaya mana la ya'alunakum khabala, ba sa sako-sako wajen jefa ɓanna cikin ku. Sannan waddu ma an ittin, burin su ku shiga wahala. Haka Allah ya gaya mana, karbadatil baghdha'u min afwahihim, yayya ta fito daga harshen su kuna ji kwalo-kwalo, ma tukfi sudurum akbaru, abinda zuciya ta ɓoye ya fi wannan. Amma duk da haka maganar su muke ɗauka, wanda Allah ya ce da mu laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaihi ma anit, duk abin da zai sa ku ku shiga wahala ya fi damun su fiye da ku. Harisun alaikum, mai kwaɗayin alheri gare ku sama da yanda taguwa take son ɗanta. Sannan bil mu'minina ra'ufur rahim, mai rangwame mai tausayi ga muminai. Yau in ya faɗa magana kafirai suka faɗa, sai mu aje tasu mu ɗauta kafira. Mun yi imani da Ƙur'ani kenan. Wannan kawai za mu canja, mu daina munafutan kanmu kora. In aka mutu a haka to mutu ya mutu cikin garari, sai mun farka. Wannan shine kaɗai abin da shine maganin abin da muke ciki yanzu.
Sannan 'ya'yanmu an mai da su shagwababbu, sai abin da suka ga dama za su yi. 'Ya'ya ne sai fantamawa, sai ciye-ciye, sai ɗinke-ɗinke, sai abin hawa, sai menene. Shi kenan, duk wanda Allah ya yi wa mukami ko ya bashi wani abu, sai bar 'ya'yansa su lalace. Ba zai zauna ya fahimci tunaninsu ba, ya zai kulla alaƙa tsakaninsu da Allah, ya zai mai da su masu hankali, masu imani, babu. Ubangiji da yake ce da mu, ya ayyuhal ladzina amanu ku anfusakum wa ahlikum nara, ku kare kawunan, ku kare iyalinku daga wuta mai ban mamaki wadda makamashinta mutane da duwatsu. To ba wanda yake ƙoƙarin ya raba 'ya'yansa da wannan, an bar su a shagwabe. In 'ya'ya mata ne, in an musu aure sai daga gidansu kuma ake juye gidan mijin, ba sa ganin mijin da daraja ko musƙala zarratin, an shagwabe. Sannan in auren aka yi, shi da matar, in ba iyayen sun dage ba su ce auren mun baka ne don ku ba Allah ku tsira, to sun ɗauka lasisi ne na sai abin da suka ga dama wa ai masu aure ne, kuma abin ya saba wa Allah, haka za su yi da da'awa aure. Yau haka muka juye muka dawo. Sai mun fahimci akan abin da muke ba daidai ba ne, sai mai ƙoƙari mu gyara. To sai Ubangiji ya gyara mana wannan musifa da ga ta zo ta ƙi tafiya, wannan abubuwan suka ja mana su. In ba dan har yanzu akwai ragowar wanda Allah in sun faɗa zai saurara ba, wala da an shiga uku. Wannan kawai shi rage mana. Ran da aka yi sake ya ɗaɗɗauke irin wannan, to kowa sai ɗanɗana kuɗarsa, sai ya gwammace ji masu magana kiɗa da karatu. To abin da za a je kai shine sai an je matsayin da mutum zai je kan kabari ya kifa cikinsa yana roƙon Allah ina ma shine a ciki. Ba gudun duniya ba ne, so da ba inuwa a duniya, ko ina rana ce. To shi muke tafiya gadan gadan yanzu. Duniya a yanzu meye wani yar zaka tsanta? Ta tsufa, ta riɓe, ta raɓe, amma ita ake ta abu. Yau wanda za a yi hudda da shi, in dai ta shafi kuɗi, a ce an rabu da shi lafiya sai wani da wani. Zuciya ta bushe. Ko kuɗin wa, akwai wanda zai ce shi kuɗi ko na wala kiri ne shi kwaninsa ci zai. Tsarewa bushewar zuciya kenan, ya tsaga ya ce kuɗi ko na wala kiri ne shigo hannun mu ci zami. Wai to me za ka ga masa na wa'azi ko? Ba dai shine zai tambaya kabari ba, to ko nasa ne sai a ce abin da zai. Ai sai mun gyara. Allah sana wannan shine abin lura. Allah taimake mu ya raya zakatanmu, ya raya zakatanmu da imani. Allah ya taimake mu farkar da mu kafin lokacin da farka ba za ta yi amfani ba. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi. Ce wancan satin an yi magana akan iktilafi da ake samu na al'umma wanda za a ce rahama ce. To kuma misali kamar a ce malamai su ma an samu iktilafi nasu, shi kuma wannan me ake nufi a ce Maliku ya ce kaza akan abu, a ce Imamu Shafi'i ya ce wani abu akan wani abu. To shine nake tambaya.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Wannan shi ma rahama ce, ikhtilaf na a'imma na ilimi. Farko abin da ake so in an samu saɓani na fahimta, to wa'anda suka zo suka ga saɓanin, to su ba za su saɓa su rigima da juna ba. Ba Maliki ba zai rigima da ba Shafi'i ba, ba Shafi'i ba zai rigima da ba Hanbali ba, ba Hanbali ba zai rigima da ba Hannafi ba. Wannan ba za a yi ba, saboda ita magana mafi yawa tana da harshen damu, za ta iya ɗaukan kaza, za ta iya ɗaukan kaza. Sai wannan ya ga shi a fahimtarsa wannan ce, wannan shi kuma ya ga wannan ce. Mai wannan bai ce da'awar mala'ika Jibril alaihi ya zo da tambari ya bugawa fahimtarsa ba, saboda aka yi soki ta wancan. Shi yasa suke cewa maganar mu ita ce gaskiya, amma za ta iya zama ba daidai ba. Maganar waninmu ita ce kuskure, amma za ta iya zama ita ce daidai. Shine adalcin da suka yi. Tun haka wannan ba zai jawo al'umma ta shiga rigingimu tana yaƙe-yaƙe ba. Wanda shi ke koya mutane samaha ta saɓanin fahimta. In ka fahimta Tawa ta saba taka, to ba za ka kullace ni ba, za ka zage ni ba, za ka ɓata ni ba, ni ko ba zan maka haka ba. To sai musulmi su zauna lafiya. Lokacin da Annabi alaihi ya yi Ahzabu, da aka gama yaƙin Ahzabu, Annabi alaihi ya zo gida, sai ya zo na Aisha radiyallahu tana wanke masa kansa, sai Jibril ya shigo. Wannan shigo wadda ita inda ya shigo shine yanzu ake cewa da shi babu Jibril, sanadin samun wannan sunan kenan. Sai ya ce da shi, ya Rasulullahi, ya kun kwance ɗamara, kun aje makami? Ya ce yi. Sai ce mala'iku kuma ba su ajiye ba, Allah ya umarce ka je ka yaƙi Bani Ƙuraiza. Sai ya ce to, sai ya ce ayi shela, duk wanda ya ba da gaskiya da Allah da ranar lahira kai ya sallar la'asar sai a Bani Ƙuraiza. Shikenan sai fahimta ta rabu biyu. Ba'arin sahabbai ko shashin suka fahimci Annabi alaihi salamu umarnin da yake abin da yake cikinsa gaggawa yake so a yi, kowa kada ya nawa da, amma in lokacin sallah zai riske ka a Madina kai sallah sannan ka tafi. Waɗansu suka ce a'a, wannan umarni na nufin ko za ka kai gobe ba za ka yi sallah a Madina ba sai ka je can. To kaga wannan shi ke ja fahimta. Suka rabu haka, waɗansu suka yi sallah a Madina sannan suka tafi, waɗansu kuma sai da suka je. Da Annabi alaihi ya isa gurin sai suka gama, sai ce kowa ya daidai, saboda harshen damo ne da magana. To irin ta ce wannan ake cewa Maluku ya fahimci kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, ya ce kaza, wannan ya ce kaza, ya ce kaza, ce kaza. To sai ka ƙara fahimta wanda ka ɗauka shi kenan. To shi ma rahama ce. Saboda haka in wani abin ya taso, wannan mazhaba ta yi maka kunci, sai ka yi maza ka shiga wata, musamman a ayyuka ko sirrin aikin haji. In ka ga wani abin ya yi maka kunci, ka ga wata mazhaba tana da laushi-laushi kuma sai ka yi maza ka faɗa, shikenan ka yi daidai. A inda kawai ba za a ɗauki mazhaba ba sai a shari'a. Yana ai shari'a ba ta karɓi wannan mazhabobi ba. In za a yi shari'a a ƙasa to dole sai an ɗauki mazhabi guda ɗaya tak, da shi za a yi aiki. Saboda in ba a ɗauka ba, ba wanda zai ɗauro, ba wanda za a ƙwace wani abu a hannunsa a ba wani. Domin abin da wani ya ce a hukunta shi, wani ya ce ba komai. Sai a ta lauyoyi su ta wasa da hankalin masu shari'a. Sai aka ce kawai duk ƙasa za ta yi mazhabi guda ɗaya za ta ɗauka. Yanzu kamar Najeriya haka Maluku mazhaban Maliki ake ɗauka daga kotun ƙasa har Supreme Court, iya wannan ake. Duk abin da ya saba wannan za su soke shi. To in ba haka ba, ba shari'a da za ta yi. Lokacin da muka zo ana ta ƙoƙarin komawa shari'a ɗin nan, kaga da aka je Saudi Arabia lokacin Mufti Bin Baz ne rahimahullah, har an gama tattauna za a tashi ce a zauna, ya manta. Ce ban ce muku ga mazhabar da za ku ɗauka guda ɗaya ba, amma shari'a ba za ta ba sai ƙarƙashin mazhaba guda ɗaya, haka za ku yi dole. To daman ƙasar tuntuni tun farko akan wannan take tafiya a Malikiya, so da daman za a tsara a wannan za a yi. Shi yasa ka ga ganin ƙasashe da suke da ilimi, idan mutum yi wa masu ilimi fatawa, idan suka ba shi fatawar sai su ce kuma ka yi hankali, ka lura da fatawanmu, in ta yi karo da abin da yake kotu a ƙasar ku to kai hattara, domin in ka saba za su ɗaure ka. To munan ƙasar ne ba a wannan. Sai zuwa ce da mutum mai saki matarsa saki uku a kalma ɗaya ba ta sauko ba, ana zuwa kotu sa ɗaura mutum, ba abin da ya shafe su da fatawar kowa, abin da yake doka kawai za su yi aiki da shi. Wannan shine. So da haka wannan saɓanin baya zama wani abu, shi ma rahama ce. Eh, na? Ai sai ce abubuwa na larura, in wani abu ya taso a wani gurin kana wata aiki aka ce mazhaba kaza ta sassauta akan kaza, sai ka ɗauka. Ba sai an ce ga guri kaza, ko a lokacin da abin ya taso za a duba, sai a guri kaza akwai sauƙi a nan, guri kaza akwai sauƙi a nan, shikenan sai mutum ya ɗauka. Eh.
Na ce kamar irin abin da yake faruwa yanzu, mutanen gari sai ya ce a yi tun daga wannan hadisin saɓanin malamai rahama ne, Maliku ya ce kaza, shi kuma sai ya ga shi ma yana da wani abu da zai ce.
To wannan saɓanin al'umma rahama ne, an ce ba a harkar sana'a ne. Wani magini, wani architect, wani surveyor, wani quantity surveyor, wani tela, wani tela ma ado ne aikinsu, wani kuma fasali da ɗinki.
Kowa akwai irin abin da Allah ya bashi, in an haɗa rayuwa kan ɗaki ce sai da kama kama, to da shi za a yi nasara. Shine ikhtilaful ummati rahama. Amma na malamai a ce an samu Maliku ya ce kaza, wani mutum a yanzu kawai ya ce ya bugi ƙirji ya ce shi ma yana da ra'ayi, to ya yi kuskure. Me ya sani? Ba abin da ya sani. Wa'yancan suna da karatu, duk fatawoyin da kaga sun bayar, in ka ɗauko ilimin tarihi sun tambatsa, in ka ɗauko ilimin psychology na tunanin ɗan adam sun tambatsa, in ka ɗauko ilimin istima sociology, ilimin zaman tare sun tambatsa, a fiƙihu sun tumbatsa, a fiƙihun luga sun tumbatsa, a luga sun tumbatsa, a usulul fiqh sun tumbatsa. Shi sa in suka yanke hukunci suka faɗa, sai ka shekara 1000 baka taɓa ganin gibi a ciki ba. Masanin tarihi ba zai samu sauka ba, masanin istima ba zai samu sauka ba, masanin kaza ba zai samu sauka ba. To amma mutum tsigigi da shi bai san komai ba, shi kansa bai gama jigare jigare luga ma bai santa ba, ina ya sai ce zai ka faɗa da ka faɗa da su? Kuskure ake. Wani ɗan uwa ya taɓa zuwa wani gari ya tarar wani ya tara mutane yana ta cika baki, yana ta sukan manya, ai ilimi ba sai su ba, su kaza kaza. Sai jefa masa tambaya, hurrimat alaikum almaitatu waddam wal hamul khinziri wama uhilla li ghairi llahi bih wal munkhaniqatu wal mawquzatu wal mutaraddiyatu wan nadihatu wama akala as-sabu illa ma zakaitu wama zubiha ala an-nusbi wa an tastaqsimu bil azlam zalikum fisq. Sai ce masa wayannan da Allah ya faɗa hurrimat alaikumul maitatu, kaga mushe, waddam da jini mai kwarara, wal hamul khinziri da naman alhanzir, wama uhilla li ghairi llahi bi, da wanda aka yanka ba dan Allah ba sai dan jangare ko dan makaro ko magiro, dan shi aka yanka, wal munkhaniqa da aka shaki, mawquza da muta wadda aka buka, da mutaraddiya ta faɗo daga wani guri, wannan diha da wata ta tunkuye ta, kuma akala sabo da wanda zakoki suka kama. Sai ce illa ma zakaitu, sai wanda kuka yanka. Sai ce to yanzu aka yanka alhanzir a ci, tunda ce illa ma zakaitu. Ya shuru, to bai san yadda zai fitar da istisna'in ba. Sai ce wannan sai irin su Imamu Maliku. Eh, sai dawo dama wacce ai ƙarya ce dama, ba abin da ya sani, bai san yadda zai fitar da abun ba. Sai ce sai su. To haka ake samu wanda izo shi ya shi ba ruwansa da fiƙihu kaza kaza, ana irin wannan. Shi bai zama da wani abu wanda Qur'ani hadisi ma bai da shi ba. Sai na ce masa Ubangiji subhanahu wata'ala da ya zo rabon gado, ya ce yusikum wallahu fi auladikum ko lizzakar misal hazil unsayin fa in kunna nisa'an fawqa sanatayn falahunna sulusa ma tarak wa in kana wahidatan falahan nisfu. Sai ce wali abawaihi li kulli wahidin minhum as-sudusu mimma taraka in kana lahu walad. Sai iyayensa suna da sudusi in ya mutu ya bar uwa da uwa, suna da sudusi in ya mutu ya bar, ko uwa tana da sudusi, uwa yana da sudusi in ya mutu ya bar ɗa. Sai ce tun da ka ce haka ne, mace ta mutu ta bar uwarta, ta bar ubanta, ta bar yarta, ta bar mijinta, raba. Tun da ka ce ba fiƙi, raba. Ya yi juyin duniya, ya fidda sudusin uwa, ya fidda sudusin uba, ya kasa, ba zai fita ba. Amma ya ce shi ya isa, ya tumbatsa, ya rasa yadda zai yi raba gadon nan ya zama da uwa ta samu 1/6, uban ya samu 1/6. In ya raba 12, ya ba miji rubi'i, ya ba ya nusufi, Ko? Kaga nisfi nawa kenan a cikin 12? Shida. Rubu'in 12 nawa? Hudu. To ga shida ga huɗu nawa? 10. To nawa ne sudusi na 12? To ina zai fidda na uban? In kuma uban ya ba zai fidda na uwar. Ce ce a gurin, amma sai gumi dinga zubowa. Shi kuma wanda muke tare shi sai da tire tirare sai ɗauko takarda ga biro an ga rubuta a to sai kasa. To ana matsala take. Yanzu aka zo aka ce da shi hunsa mushkilu, wanda shi ba mace ba namiji ba, kuma aka zo rabon gado, kai ba ki suka sa shi a layin maza ba, ba ki suka sa shi a layin mata ba, kuma ka ce ba za a ba shi gadon ubansa ba, ya za a raba shi? Ko kuma hun samu shi ne zama ba ɗaya ba ne, biyu ne, ko ya zama 'ya'yan akwai guda uku ko akwai huɗu ko biyar, ya za ka yi? Ƙarya fa mutanen yau suka taka. Mutane su gane wannan abun fa ba wasa ilimi yake ba fa. Kawai mutane sun je sanyin inuwa kawai suna da kama suna zuga mutane akan abin da ba daidai ba. Sai an yi karatu tukunna, fiqihun nan ba wasa ba ne. A ƙwarai kuwa, ai sun yi aiki sosai, sun yi aiki. Duk duniya babu wata shari'a take da taska irin ta musulunci. Sun yi aiki, sun tsefe komai, abkar yadda mutane suke da ita ta wuce hankalin ɗan adam. Allah ya ba su haske, sun yi abu. Abin da ya rage mana kurin mai ƙoƙari mu ɗauka mu bi, mu fahimci abin mai aiki da shi, amma ba mu tsaya mana soke-soke ba. In mun soka ba mu da madadinsa, sai ma mu lalace mu waye gari ma mu zama ba mu da wani abu za mu dafa. Wannan shi ne, saboda haka Allah ya raba mu da irin wannan rudi da ake yi. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Allah ya saka.